By now I believe kun ga story na wani abin da ya faru a Bauchi Road. Wannan yaro da na kafa hoton shi a nan, allegedly wai yaro ya zo wa ɗauka mishi passport. Da an gama ɗauka mishi passport, sai ya yi kamar zai fisari, sai ya zame phone na wanda na kan yi mishi passport ɗin. Don hankalin mai ɗauka passport ya riga tafiya kan processing don a print a ba ma yaro passport. Ashe ana kan processing mishi, yaro na kan processing waya, ya achieve waya. Daga ya ɗauka wannan waya ya fita, ya hau mashin, ya gudu abin shi. Ya riga ya samu abin da yake so, dama abin da ya kawo shi ba passport ba ne. Unfortunately maka yaro, ka manta ka bar shadonka, ka manta wa riga an capture fuskanka. Ka ga yarantaka da ɓacewan basira kenan. Da Allah duk wanda ya waye wani yaro, ya gaya ma yaro an gama yi mishi passport na shi, ya zo ya karɓa passport na shi. Irin wannan story kamar ka rufe idon ka buɗe ka ji wai karya ne. Gara ya fi gara ya zama karya. Yaro at this age, jama'a. Ka yi ƙoƙari ka dawo ka karɓa passport naka, na sign maka out.